Abin da Tahir Fagge ke yi ba yin kansa ba ne, asiri aka yi masa. Daga Janar Sanusi. Tahir Fagge addu'a yake buƙata, ba zagi da tsinuwa ba daga gare ku. Domin shi wannan floor ɗin da kuke gani yana hawa yana yin rawa, ba ordinary floor ba ne da muke gani, wani waje ne mai masifar kiranye, ba kowa ne yake hawansa ya daina cikin sauƙi ba. Duk wanda bai taɓa taka ƙafarsa a gidan wasa ba shine bai san masifar kiranyen gidan ba. Idan zuwa gidan wasa ya kama ka, barinsa aiki ne, bare kuma a ce kana hawa fulo kai rawa. A gidan wasa ne za ka ga duk masifar son da namiji yake yi wa motarsa, amma ya zo ya bayar da ita ya koma gida a ƙasa, wani har bashi yake ci don ya je ya yi liƙi ya dawo kasuwa kuma a ɗaure shi. Na san mutanen da suke sayar da kadarorinsu don su je gidan wasa su yi liƙin kuɗi. Ko last week akwai wani wanda aka bani labari saboda karayar arziki ya saka gidansa a kasuwa zai sayar, ƙarshe sai abokinsa ya bashi kuɗin, ƙarshe a ce an gan shi a gidan wasa yana liƙa kuɗin. Akwai wani babban mutum saboda tsabar zuwa gidan wasa sai da ya auro chairlady, shugabar mata ta cikin gidan wasan. Duk da mutumin a shekaru ya yi jika da ita, sannan a mu'amala ta zahiri mutumin kirki ne, amma sai gashi an jarrabe shi da zuwa gidan wasa, jikokinsa suna rawa yana musu liƙi. Gidan wasa wata duniya ce mai zaman kanta wacce shigarta babu ranar fita sai Allah ya taimake ka. Ko da kuwa babu wanda ya yi maka asiri, bare kuma Tahir Fagge da ake cewa asiri aka yi masa. Duk da abin da yake yi ba daidai ba ne ba, amma fa saboda shi ɗan fim ne shi sa ake yayata abin saboda sananne ne. Amma idan ka je gidan wasa za ka ga wanda ya kusa haifarsa yana rawa a fulo da jikokinsa. Allah ya shirya mu, amin. Abin da ya sa na fara rawa da waƙa a gidan gala, Tahir Fagge, daga Hauwa Faruk Ibrahim. Lokacin da abin ya faru, ina kwance ne a gida ba ni da lafiya. Na samu matsalar cutar shanyewar ɓarin jiki har ya zamana ba zan iya tafiya mai tsayi ba a lokacin, har sai na zauna na huta. Kuma ba ni da kuɗin da zan je asibiti, kuma ina neman kuɗi 260,000 wanda da shi ne za a ɗauki hoton zuciyata, za a ɗauki hoton ƙirjina don a yi mini magani. Yaran nan suka zo har gida suka same ni, suka ce ko da ba za ka iya yin rawa ba, suna so na zo na je wajen na zauna a matsayina na babban baƙo. Kuma a nan ne suka ɗauki kuɗi naira 160,000 suka bani. Kaga shaura naira 100,000 kenan. A lokacin na ga duk wanda ya faɗa ruwa idan aka bashi takofi zai kama don yana neman ceto. Da na je wajen na zauna sai masoyana suka roƙe ni da na tashi ko tsayawa na yi a kan fulo. Suka samo tsohuwar waƙar da na taɓa hawa tun a fina-finan baya suka saka, sai aka riƙa yi mini liƙi, wanda kuma alhamdulillah a wannan lokaci na samu cikon naira 100,000 da nake nema da zan haɗa a yi mini aiki, har ma da wasu kuɗin da na riƙe a hannuna ina ciyar da iyalina a lokacin da nake zuwa asibiti. Amma su da suke maganar mai suka yi mini don ceto rayuwata?